Assalamu alaikum. Yawwa. Amarsa ta ango. Wai har yanzu fuska a lallabe ba za a buɗe min ba an ga kayata. Na farga na siya na biya.
Ni kunya nake ji.
Ba zai yiwu ba. Ai na riga na siya na biya. Kai kai kai. Alhamdulillah, masha Allah. Kunya a yau? Yau fa ba wai ordinary Abdul ba ne. Abdul ne angon Zahra. Tun da na tafi, biki sha ruwa ba, biki sha lemo ba, biki sha yogurt ɗin ba. Gashi har na je na buɗe naman na fara saka nama.
Ni a ƙoshe nake.
Ƙoshi kuma? Ba zai yiwu ba, na auro ki ɓulɓul da ke a ga kin fara zuƙewa a ce ban iya kiwo ba. A'a, duk da dai sabon yankan rake ne, gaskiyar magana a ci. Yanzu fa umarni nake bayarwa a matsayina namiji, ba wai a matsayina na ayan dai fahimta.
Tam, shi kenan. Ranka ya daɗe. Zan ci, amma fa za ka rufe idonka. Gaskiya kunya nake ji.
Na yarda na rufe. Na rufe. Ai dai sai ki. To, ni ma? To.
Kuma duka.
Wane ne? Masha Allah. Amarya ta fara ƙosar da angonta a ranar farko. Ina godiya. Yanzu abin da za ni ne mu ci, mu tashi kuma mu je mu sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ko ba haka ba? Sannan in ci gaba da jaddada alƙawarin da na ɗauka. In ci gaba da faranta miki daga nan har ƙarshen rayuwa, insha Allah. Ba rabuwa, muna haɗe. Yawwa. Hikima. Masha Allah.
Daga zuwan ki sai ka ce ana horon ki zaki tafi.
Gara in tafi.
To shi kenan.
Mai gidan naki ne ba a ganin shi ne shi ango? Naga tun da na zo ko motsin sa ban ji a cikin gidan ba.
Wallahi ina ga ya fita ne ko ya fita bayan layi ne ko kuma dai tafi uzurrukan gabansa, amma dai na tabbatar ba nisa yayi ba dan da zai kira ni ya faɗa min. Mu je in raka ki.
Ba zancen shi tsaya nan. Ni ba ma ganin sa ma wani abu a wurina ba, wallahi tallahi ganin sa ba da bai dame ni ba, kawai dai ina faɗa ne kawai saboda kara. Wai ni kin san wani abu? Me ni fa abin yana bani mamaki. Yanzu ke in tambaye ki, duk wannan zumudin da kike ta yi wai zaki aure wannan mutumin dan Allah dan Annabi. Wai na ɗauka zan zo in ga katon gida zabgegen gidan da aka auro ki a ciki za a zaunar da ke a ciki, sai na zo na ga abun ba abun a gani ba. Yanzu dan Allah wannan abun da ya kama da akulki ne ko me ake cewa akulki ne ko menene? Shi aka zo ka ajiye ki a ciki har kike wani tunkaho kike tunanin akan cewa kin yi aure, wallahi kin ban kunya. Na rantse da Allah.
Anti, kwantar da zuciyarki ruwan sanyi. Ki san wani abu?
Wato Abdul dai da kika gani. Ban aure shi ba dan wani gida mai kyau ko dan wata duniya ko dan wani abu. Ke kin fi kowa sanin na aure Abdul ne saboda ina ƙaunarsa kuma na tabbatar shi ma yana ƙaunata. Bari ki jin faɗa miki wani abu, anti. Duk duniyar nan babu abin da ya fi daɗi, babu abin da ya fi komai farin ciki da kwanciyar hankali irin kirayi da wanda kike so da ƙauna, shi ma kuma yana miki wannan so da ƙauna. So don haka wannan gidan ni ji nake ma ya fi na.
Baki. Ana magana kina wani to kamin ki zo duniya na san da wannan, ni zaki ga wa soyayya? Yanzu dan Allah dan Annabi inda Alhaji kike aura, ai ba a irin wannan gidan za a zo a ajiye ki ba. Wannan yanzu wannan gida ne? Wallahi tallahi na tabbatar da shi kika aura. Na tabbatar wannan sai dai ya saki a cikin duniya. Wallahi gidan da zai gina miki zabgegen gida ne wanda kowa ya zo ya gani ya san kina cikin gida, kina cikin jin daɗi. Amma kika zaɓi ki zo ki zauna a wannan wurin. To ni dai abin da zan gaya miki shine Alhaji Mode ƙofa yana nan a buɗe, duk lokacin da kika ji zafi ki mun magana.
Zara, ina so a sani wannan gidana ne, duk da cewa haya na biya, ni ke da ikon sakawa da kuma korar duk wanda na ga dama kuma a duk sanda na ga dama. Yawwa. Da haka matuƙar ana son zaman lafiya da ni, a fita a bar min gidana, domin gidana ne.
Shikenan.
Dakata. Ai ba sai ki min magana ba. Ya gama magana ai. Ba sai ya ce wai ke ki gaya min ba, wannan magana ka gaya min indirect. Ai gani nan ina tsaye kana gaya min a fiskata, ba sai ka ce ta gaya min ba. Gida to ina gidan a nan? Kai ke ganin wannan abun kaman gida. Ni a wuri na ba gida ba ne. In banda ma rashin ji irin tata. Me za a yi da nan? Wai har kana wani gaya mata wata gaya ba sai ka kore ni ba. Zan fita bar maka gidanka. Ka ji? Get out. Banza aiki.
Zara, ki haƙuri. Wannan matar aure ce. Bayan da damar da zan ci gaba da yin magana da ita. Amma ki sani ba fa zan jure wulaƙanci ba. An yi man a can kuma a biyo ni nan inda nake son samun nutsuwa kuma a zo a ci mutunci na ba haifar ki ta ba balantana daga mata kafa. Na san wace ce ita. Da haka ki gaya mata kar ta ƙara zuwa gidana. In ba haka ba, in ta sake zuwa zan yi sukuwar sallah akan mutuncinta.
Kaga, shi kenan. Ka ne so. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka kwantar da hankalinka daga zuwa jiya kuma sai ka fara fushi na gaskiya ba na so.
Ki haƙuri. Hakan yanci na nema miki. Saboda idan wannan tana zuwa tana saka miki wasu wasi sai ta raunana soyayyar mu. Fi sabilillahi kin san na san ki kuma kin san cewa za ki iya samun duk abin da yake nema na farin ciki a tare da ni.
Ka san dai ni ma ina son ka.
Na san haka Zara. Wannan shine dalilin da ya tabbatar da aurena da ke. Tsoho mijin yarinya ba shi da matsala. To yanzu dai a dama wani abu na je na ɗan min yawo na taho yanzu in ɗan ƙara tozali in koma kuma sai yanzu na tarar da wannan. So da yanzu rabin rago na sa a keta mana ina so a ɗan bararraka shi yau mu ɗan ci mai ɗan daɗi daɗi.
Allah!
Eh mana. Bari in koma. Bari in koma. Bari in koma ta samu kuɗi sai na dawo.
Allah ya dawo da kai lafiya. Bye bye.
Ban manta ba Zara. Zara ban manta ba. Tabbas ban manta ba Zara. Abu ɗaya ne dai kawai yanzu ya rage. Ina roƙon alfarma a gare ki. Da a wannan karan ki yi ƙoƙari ki gaya min gaskiya. Ina wayar ki take? In tana nan ki ɗauko. Idan har ba ta nan, a ina wayar ki take a halin yanzu?
Kamar yadda ka nema na faɗa maka gaskiya. Na yi alƙawari zan faɗa maka.
Wayana jiya da muka je gidan biki, a can na yarda wayana. Tunanin idan na faɗa maka wani irin hukunci za ka yanke, shi yasa nake ta ɓoye maka ban faɗa maka ba. Amma ka yi haƙuri.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene yake ƙoƙarin faruwa? Me yake faruwa da mu? Assalamu alaikum. Garo. Na fuskanci kamar har yanzu kana fushi da ni ko? Abdul, kai fa mai ilimi ne. Bai kamata a ce irin wannan matsalolin suna faruwa a tsakaninmu ba. Ya kamata a ce ka fahimce ni kuma ni ma na fahimce ka, duk da ni dai na fahimce ka, amma kai ma ya kamata a ce ka fahimce ni don Allah. Wannan fushin da kake yi da ni, Gaskiya bana jin daɗi, kuma kai da kanka ka sha ka faɗa min cewa matar da mijinta yake fushi da ita ga makomarta a gurin Ubangiji. To yanzu idan na mutu a cikin wannan halin da nake ciki, menene makoma?
Na kasa gane abin da yake damuna. Ina ta tambayar kaina amsa. Na kasa samunta. Abin da ya fi bani mamaki shine yanda aka yi waya ta ɓata a gidan biki. Amma kuma namiji ne ya tsinci wayar, kuma yake da ƙarfin gwiwa ta ikirawo mijin mai wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif.
Ya Allah, ya Allah, ka yafe min akan abin da na aikata. Tabbas ban taɓa tunanin wannan abin zai kai girman wannan matsalar ba. Yau gashi da ni da mijina ba ma cikin rayuwa mai daɗi, ba ma farin ciki kamar yadda muka saba, kuma ni ce sila. Ya Allah, ka yafe min abin da na aikata, ka dawo min da soyayyar mijina mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muke, ya Allah. Ya Allah, ba don halina ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka fito?
Insha Allah.
Wow. Kaga inda kai kyau sosai.
Na gode.
Shikenan. Mu je na raka ka. Ina jakarka?
Assalamu alaikum. Hello? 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 Ba shi da niyyar ɗauka. Ba shi da niyyar amsa. Ba kuma murya ta yake son ji ba. Da
Mun ku tarihi ya maimaita kansa. Yanzu ma namiji ne ya kira. Kuma da layinki. Kin ga ba magana ce ta sata ba. Magana ce ta neman biyan wata buƙata. Ko ba a gurina ake neman buƙatar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga, dan Allah.
Me zan gani? Ki bar na ji da abin da yake damuna. Zan fita.
Can, mu je na raka ka.
Mm-mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa da ni? Anti, wallahi ina cikin damuwa sosai. Kin san menene matsalar? Na fuskanci kamar Abdul ya fara zargina.
To ta yaya za ki rabu da damuwa? Tun da ke karan kanki ba za ki taɓa wayewa ba. Duk wani abin da za a gaya miki ba ɗaukawa za ki ba.
Kin ga anti, ni fa ba wannan ce matsala na ba. Ni yanzu babban matsala na wannan mutumin idan ya kira Abdul a waya, idan ya ɗauka idan ya ji muryarsa ne kawai sai ya kashe waya. Idan kuma Abdul ya kira sa baya ya ɗauka, ni kawai shi ne damuwata.
To in za ku kira shi da wayar ku ba zai ɗauka ba, na tabbatar da idan kika kira shi da wayata zai ɗauka yanzu kawai karɓa.
Zai ɗauka?
A'a.
Zara, wanda nake so in sanar da ke a nan shi ne, na ga komai bana buƙatar jin bayani.
Kaga.
Me zan gani? Ki daina ce min na gani da idona. Idan har ita bata tuna kunya da mutunci da kara da nai ba, to ni ma ba zan gaza ba gurin yin sukuwar sallah kan nata mutunci. Dan me? Ina neman zaman lafiya za a sake damun a gidana?
Amma ya kamata a ce ka tsaya ka fahimci ni ko.
Me zan fahimta? Me zan fahimta? Ba gurina ta zo ba. Ke ke da alaƙa da ita. Ni da matan ba ta da alaƙa da ni tuntuni. Saboda haka, ai maganin wannan matsala. Ki kuma zaki kar ki bari ni na shigo ciki ya zamto ni ne zan yi maganinta da kaina. Kowa ba zai ji daɗi ba.
Ka san me nake buƙata? Ka bani dama da zan yi magana da kai ko da sau ɗaya ne, ya kamata a ce wannan matsalar mun kawo ƙarshen ta.
Ba za ki iya ba? Ba za ki iya maganin abin da na gaya miki ba? Shikenan, bari na fito.
Kaga.
Assalamu alaikum. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kar ka kashe wannan. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Bawan Allah, kai fa musulmi ne. Ka tuna fa. Za ka mutu za ka tarar da Allah. Me yasa za ka ringa min haka? Sai da na canja layin waya sannan za ka karɓi waya ta ka amsa. Kuma yanzu ma ka ji murya ta kana ƙoƙarin ta katse. Ni ba waya ce damuwa ta. Ni kawai ina so na sanya aka yi wayar mata ta je hannunka. Mene ne alaƙar ka da ita? Dan Allah ka taimaka min. Ka bani gudunmawa. Ina cikin musibar tashin hankali da iyalina. Ni dan Allah ka bani dama na zo inda kake. Ko ka gaya min inda kake ganin zan je, inda kake da kariya, ni ba abin da zan maka. Ka taimaka min dan Allah. Ok, kai za ka zo? Ka tabbata? Na yarda da kai. Duk wanda ya ce Allah, ni na amince masa. In ya saba kuma wannan shi da Allah da ya karya da shi. Shikenan. Zan baka adireshin gidana, zan turo maka. In ya so ka zo a yi ta a gaban kowa. A yi ta ta ƙare. Hankali na ya kwanta. To na gode. Sai na ganka. Na gode. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala a yau. Allah ka duba ni. Ba na tafi ka. Ban san ko na kusa da irin zuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Zan iya shigowa?
Bismillah. Wai dama da kai nake waya?
Tabbas da ni kake yin waya. Alal haƙiƙa kasancewar da ni da kai mun nemi auren Zara tare. Don haka abin da na zo na gaya maka, kada ka ɗora zarginka akan kowa. Duk abin da kake tunani kake ta neman ina Zara ta je, ba ko ina ta je ba illa gidana ta je. A nan ne ma ta manta wayarta. Shi ne na zo na kawo maka. Don haka ina mai baka haƙuri dangane da keta haddinka da aka yi. Wato ainihin abin da ya faru a wannan ranar har aka samu wannan tsautsayi.
Anti. Haba anti, gurinki na zo fa ina cikin wani hali, amma na sai da ɗauki fuska kike kamar ma biki san ina cikin wani yanayi ba. To bari ki je, wutar da kika je kika hura min a gidana nake so ki je ki kashe ta, dan babu wanda ya hura wannan wutan in baki ba. Kina ƙoƙarin ki kashe min aure?
Zara, to me kike so ya miki? Ni ɗin nan da kika gani fama da kaina nake. Wallahi tallahi yayanki ya sake ni. Ban sanya aka yaji wannan labarin ba. Ban sanya aka yaji halin da muke ciki ni da ke a nan ba. Kuma ki zo min da wata magana? Ki koma gida ki je ki gyara gidanki, ni ma in ji da nawa. Yanzu haka da kika gani gidanku zan je. In je in samu su mama su shawo kansa ko zai maida ni ɗakina. Saboda wallahi tallahi abin yana bala'in damuna, ina cikin wani yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike Zara? Ko da ke ba komai. Amsar da na jima ina nema, Allah ya kama ita cikin gidana. Ina mai tabbatar miki da cewa kamar yadda kike a tsaye a nan, ba da jimawa ba wanda kika je gidansa shi ma ya zo nan. Kuma ya bani dukkanin amsoshin da nake nema daga gare ki baki bani ba. Abu mafi muhimmanci da zai tabbatar miki da haka shine ya dawo miki da wayarki a cikin gida. Na yi iyakacin ƙoƙarina a kanki, nake zamanto daga cikin masu gaskiya domin gujewa samun saɓani da zai haifar da rashin yarda tsakanina da ke. Amma a ce sai a wani guri na samu amsa ba a gurin matata ba. Ya zo gidan nan ya bani labari na abin da na sani da wanda ban sani ba, da abin da ke ma kuma kin sani. Kuma na tabbata in na gaya miki za ki gasgata abin da duk ya gaya mu. Kamar yadda ya ambata min cewa a wannan rana.
Gaskiya Karima, babu wata magana da zan ƙara yadda da ke ni yanzu. Haba, ki duba irin maƙudan kuɗaɗen da na kashe akan yarinyar nan Zara. Amma kawai sai ta je ta auri wani ba ni ba.
Haba Alhaji. Alhaji kar ka manta fa, ni da kai garinmu ɗaya. Kuma wannan auren da kake magana a kansa, aure ne fa na je kana yin sa. Wannan auren ba aure ba ne ba. Ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinyar da kake ganin ta, yau yau ɗin nan zaka ganta a cikin gidan nan.
Tana mata aure?
A'a, ba dai ni na gaya maka ba. Za ka ganta za ta zo maka cikin gidan nan kuma za ka ce na gaya maka. Ai ba aure ba ne ba, kamar yadda na gaya maka.
Kin tabbata Karima?
A'a, ha, an wuce wajen.
Ai ko barki ji. Da ki tabbatar da cewar daga yau za a fara lissafa ki daga cikin attajiran mata na ƙasar nan.
Har ka sa ni daɗin ji daɗi na yi dariya.
Gaskiya ne.
Alhaji, ka bani nan da awa 2. Za ka ganta a cikin gidan nan.
To ko in dai kika zo da ita, za ki sha mamakin irin dunkulin da zan yi miki.
Kar ka damu. Za ka ji ni.
Ina nan ina jiran ku. Na fasa fita mai inda zan.
Hello? Amarya, amarya. Lafiya lau. Na ce, amarya, dan Allah wata alfarma nake nema a wajenki. Wallahi wani biki ne ya taso a familin mu. Shi ne na ce, kin ga ba zai yiwu a ce na tafi ni kaɗai ba. Kin san yanzu na je ni kaɗai za a ce a'a ina Zara. Shi na ce to bari in miki magana dan Allah ko za ki zo mu tafi tare da ke. Eh, ki haƙuri dan Allah ki tambi izini a wajen mai gidanki. Ki ce mishi yayanki ne ya ce ki zo ki raka ni. Dan idan kika ce mishi ni ne ba yadda zai yi ba. Amma kina ce mishi yayanki zai bar ki ki taho. Eh. A'a, ba zai wuce awa 2 ba. Ina zuwa insha Allah muka je muka gama abin da za mu yi. Sai raka ki ki tafi gida. Ok, to shi kenan. Godiya nake sai na ganki amarya. Ok. Yaro, yaro. To in kin san wata wallahi ba ki san wata.
Wai wannan wani irin gidan biki ne har yanzu babu wanda ya shigo ba kowa?
Matsala ta da ke azarbaɓi. Dan Allah ki saki jikinki ki zauna mu zauna mu huta. Daga nan ne za mu tashi mu je wajen biki. So nake ki ɗan sha iska, ki sha AC. AC na dukan AC, dan Allah sha AC an jima ma tafi.
To kenan.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika kawo ni? Anti da aure na zaki ɗauko ni ki gano.
Haba Karima, ya zaki min haka?
Wallahi Alhaji, wannan yarinyar da kake ganin ta ba gidajiya ce.
A'a laifinki ne. Ki sani cewar fa ni fa ba da mummunan manufa fa nake son Zara ba. Da kyakkyawan manufa nake son ta. So nake fa na aure ta. Amma kuma gashi kin ce min aurenta babu, kuma yanzu gashi nan da bakinta take fara cewar tana da aure. Kinga, Allah ya sauri ki ɗauki mayafinta. Kada ta fitar min waje mutane a ganta ba mayafi, mutunci na ya zube. Wannan Karima ɗin tsinannen san kuɗinta duk shi ya jawo irin wannan. Zaman kawai saboda kina son kuɗi ki nemi ki jefa na a haka. Wannan ai wayar ta ce. Wayar Zara ce wannan.
Hello? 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 Hello?
Ba zai yiwu ba.
Tabbas an jarabe ni da wata jaraba mafi girma a cikin jaraba da na fuskanta a rayuwata. Kuma a sanadinki, a sanadin ƙaunar da nake miki. Kullum ƙoƙari na ga cewa na faranta miki. Na yi ƙoƙari na ga kin kiyaye dokokin Allah domin ki sadu da Allah lafiya. Amma jibi yanda al'amarin ya kasance. To amma na gode Allah da sakamakon ya zo a haka. A ƙarshe abin da nake so in sanar da ke, sakamakon wasu wasi da zuciyata da zarge-zarge da suka kai kawo a cikin raina a dalilinki, wannan ya sabbaba dole a yau Zara na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, ka yi haƙuri. Ba zan iya rayuwa da kowa a cikin duniyar nan ba in dai har ba kai ba ne.
Ba da yadda zan yi idan ban yi haka ba. Wannan shine kaɗai zai samar da nutsuwa a tattare da ni.
Ka yi haƙuri don Allah.
Kuma shi zai kankare dukkanin zargin da nake miki a baya. Ba yanda zan yi. Na yi da ke ko sau da yake gaya mun gaskiya. Kin kasa gaya mun. Sai da haka ta faru. Amma ki yi haƙuri, ba a san raina ba.
Wallahi ba zan iya rayuwa da wani a cikin duniyar nan ba in dai ba kai ba ne Abi, ka taimaka ka dawo da ni.
Na kuma dawo da ki yanzu. Ba za ki je ko ina ba. Ni ma ba zan iya rayuwa da wata macen baki ba. Ba zan iya zama a nan gidan ba tare da ke.
Allah, Allah na gode maka ya Allah Ubangiji ka ƙara tsare mu. Allah, Allah na gode maka. Ya Allah ka ƙara tsare mu da ni da mijina, duk wani hanya da zai yi ƙoƙarin raba mu ya Allah ka kawar mana da ita.
Fata na hakan ya zama darasi da izina a gare ki, dan Allah ki kiyaye. Kin ga yanzu igiyoyinki sun dawo guda biyu. Ba a san raina ba. Ki yi ƙoƙari ki lallaba mana igiyoyin nan dan Allah mu zauna lafiya. Ba na son wani dalili da zai sanya ɗaya ta sake girgidi dan Allah. Ki kiyaye haka Zara.
Insha Allah.
Ina son ki, ba na son matsala ta faru da ki. Kaki, kaki, kaki.
Ta wuce, ta wuce, ta wuce, ta wuce. Iya haka zan tsaya. Wannan shine ƙarshen fim ɗin. Eh, saboda haka da fa'a, ashe dama kukan take ba.
Ya kuma mai kuka yana dariya.
Sai a kiyaye, kun ga illar ƙarya. Ƙarya ɗaya tal in kai ta sai kai guda 15,000 baka samu damar fita ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum subhanallah, kai dama kana gida?
Ha?
Na cikin gidan mana.
Kwartan yana gidan dama?
A'a, ba kwarto ba ne ba.
To an samu damuwa.
A'a, ba kwarto ba ne ba.
To ita kuma
Anti, ina anti?
A yo ai ga antin ma tana ciki. Fito mana, same kin ne.
Anti? A'a.
Ah.
To alhamdulillah ala zalika. Wannan na ɗaya daga cikin fina-finai mafiya tarihi a Kannywood. Waɗannan mutanen su kaɗai ne a cikin wannan fim. Banda su ba kowa.
Babu jalli jalli.
To mata 'yan uwana don Allah sai a kula.
Haka aka yi shi mutum huɗu. Kuma da fatan saƙo ya je.
Ƙwarai kuwa, a kiyaye.
Yawwa. Wannan darasi ne babba.
Ka samu ka yi aure sai ka zauna ka rufa wa kanka asiri ka ci
Gaskiya ne.
Yawwa.
gaba da yi wa Allah godiya idan dai
Ya to, a daidai bayani ya yake ko?
Allah zama da aka rasa zuciya.
kuma kuma
Ya aka yi bayani ne.
Eh to, ga mutanen ɓoye.
ya kamata a gani ko? Yawwa, yawwa,
Sai mai ɗauke-ɗauke.
Ga mai ɗauke ɗauke.
mu kaɗai ne gaba ɗaya a location nan.
Ya dai zama izina ga mata gaskiya.
Mu kaɗai ne.
Gaskiya ya zama izina ga mata.
Mu kaɗai ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Allah ya sa za mu gane, don Allah a yi dinga kiyayewa wannan ƙarerayin.
Amin amin. Allah ya sa dai ni da aka tura saƙon nan saƙon ya isa.
Insha Allah, ƙarerayin nan a fita ba a san ga dalili. Gaskiya an ji abin da kika dai bai kyauta ba gaskiya, duk da an gama fim ɗin gaskiya mun miki ja miki kunni.
Yawwa.
Tsakanin da Allah za ki dinga zuwa ki dinga zuga yarinya, kin ce sai ta auri wani daban kuma ga wanda take so. Eh, fi
Shi ne
To haka kawai a auri talaka?
sabilillah. To ta ga gundume man katon talakan ta ba dole ba gashi nan ta zauna da abinci lafiya lau.
ya kamata bayan Allah masu hali iri na don Allah ya haƙuri.
Eh.
Saboda bai kamata in ka
A yau.
A dinga nacewa.
rasa sai ka haƙura, Allah sai ya baka wata.
Yawwa, a daina zuga mata suna fita ba tare da izinin mazajensu ba. Gashi nan zargi ya sa har sai da aka mata saki ɗaya fi sabilillah.
Ya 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 na nan.
Yau ga kuma ƙanwata, duk da ya
Duk da yanda yake so.
Kyamaraman.
ƙanwata
Ƙaunar da muke
Masha Allah.
wai ta yi ziga.
wa juna kai
Alhamdulillah.
Sannan wani babban abun koyi kuma da mutane su gane shi idan ka saki mace a lokacin za kuma ka iya dawo da ita.
Eh. Gashi nan kuwa.
Sosai ma.
Yawwa, to mutane a
Saki ɗaya dama shi
Ai ni ma ba
gane wannan.
shari'a ta ce a yi.
wani sakin da ya burge ni kamar wannan sakin.
A take abu.
A sake ka a dawo da kai gaskiya.
Oh, birge ki mana.
To ai dan an gano tana da gaskiya ne, to a dai kiyaye.
Eh mana, kar a ma tambaye, a sake ka a dawo da kai.
Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Na gode sosai, muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.